Ɗaukacin jami'an hukumar kula da shige da ficen ta Najeriya da na cikin murna ne na samun wannan doka da shekaru 63 rabon da samu irin wannan tsari da yanzu ya sakar masu mara sosai. Domin sau uku ana ƙin amincewa na sanya hannu a dokar kafin kaiwa ga wannan mataki. Sauye-sauyen dai sun haɗa da buɗe hanyoyin cinikayya zuwa maida suna zamani a ƙasar, da tsarin da zai sanya 'yan kasuwa su ci moriyar harkokinsu. Bashir Adewale Adeniyi shine muƙaddashin Comptroller General na hukumar ta Custom a Najeriya.
There are a number of defects associated with the previous legislation.
Ya ce akwai rauni mai yawa tattare da waccan dokar da muka yi amfani da ita, domin tun daga shekarar 1958 da muka yi aiki da waccan dokar, abubuwa da yawa sun canza ta yadda muke tafiyar da ayyukanmu. Yawan cinikayya ya ƙaru, sannan ga fasahar zamani ta shigo a cikin harkokin da ake gudanar da ayyukan. Wani akasi shine gaza samar da hukuncin da ya dace ga waɗanda suke karya dokar shige da fice na kayayyaki a Najeriya. Don haka muka buƙaci doka mai ƙarfi.
So we need a stronger legislative framework.
Ƙara samun ƙarfin iko na hukunta duk wanda ya aikata ba daidai ba, musamman ma dai masu samoga da ke karya tattalin arzikin Najeriya, muhimmi ne. To sai dai dokoki a rubuce a Najeriya kan zama abin sha'awa, amma aiwatar da su ya zama wani batu na daban. Farfesa Muhammad Taufik Ladan shine shugaban cibiyar nazarin dokokin ƙasa da ƙasa a Najeriya.
Dokar da aka rattaba hannu a kai a watan Afrilu a bana, a gaskiya ya kauda wasu matsalolin da ake samu da customs da dokokin customs da kuma wahalhalun da 'yan kasuwa suke sha ta fannin yadda suke mu'amala da custom da kuma yadda suke ƙoƙarin tabbatar da cewa kamar an san musu sauƙi na hurɗa da custom sabila da samu su masu abin da su cimma gurin su na kasuwanci, sa'ilin da su taimaka wa ƙasa ta samu kuɗin shiga.
To sai dai ana wannan murna ne a daidai lokacin da kan iyakokin Najeriya kusan za a ce suna garkame na hana shigo da kayayyakin da aka saba safarar su tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen makwabta. Abin da ke ƙara haifar da damuwa tsakanin 'yan ƙasar, musamman ma dai suna tambayar shin yaushe ne gwamnati za ta buɗe waɗannan kan iyakoki ta ba da izini a koma yadda ake harkoki a da, ko da za a sanya sharuɗɗa ne masu tsauri. A kwanakin baya an sanar da ba da izinin shigo da motoci a kan iyakan Najeriya da ke Seme. Shin ko yaya wannan lamari yake? Har ila yau ga Bashir Adewale Adeniyi.
There are about five key border stations currently
Ya ce yanzu haka akwai kan iyakoki guda biyar da suke buɗe tare da kan iyakar Seme. A shekara ta 2018, bisa mataki na dabarunmu, an rufe dukkanin kan iyakokin Najeriya. Amma ya an sake duba lamarin inda aka buɗe wasu daga ciki. In kana magana ne akan shigo da wasu kayayyaki ta kan iyakokinmu, to wannan har yanzu ana tattaunawa a kansa. Kowane mataki aka ɗauka, za mu sanar da 'yan Najeriya.
And when that is done, we will let Nigerians know.
Farfesa Muhammad Taufik Ladan ya ce akwai buƙatar fahimtar dalilai na rufe.